Jama'ar Allah masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Mun gode domin wani zarafi wanda Allah ya bamu a cikin wannan shiri na almajirtarwa bisa ga maganar Allah. Shiri ne wanda ke jan hankalin mabiyan Allah su yi tafiya a hanyar da ke daidai. A bincikenmu na shafi na 11, mun duba shirin Allah na albarka. A wannan shiri Allah ya shirya kyakkyawar hanya domin ya albarkaci masu dogara a gare shi. Idan mun dogara a gare shi, aka ce mu biɗi tafarkinsa da shirinsa, shi kuwa zai bayyana mana kyakkyawan nufinsa. Amma da taimakon Ubangiji a wannan lokaci za mu duba a bincikenmu na 12 mai take muhimmin shirin Allah. Amma kafin mu ci gaba da wannan, zan so mu kai zukatanmu gaban Ubangiji Allah. Ubangiji Allah mai iko duka, mun gode maka domin ka saba yin magana da ‘ya'yanka a hanyoyi daban-daban. Yanzu wannan wani lokaci ne wanda ka bamu domin mu koya daga cikin maganarka. Ka taimake mu a cikin wannan bincike, mu girmama sunanka, masu sauraro ka ba su fahimi. Mun gaskanta za ka jagorance mu daga farkon wannan hidima zuwa ga ƙarshe. Albarkacin Yesu Kiristi, Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin. Ni ne mai magana mai suna Reverend Ishaya Egol. Kamar yadda muka ji muhimmin shirin Allah wajen shekara 1900 kafin haihuwar Annabi Isa, Ubangiji Allah ya bayyana kyakkyawan shirin shi ga ɗan Adam ta wurin kiran wani mai suna Abraham, wanda daga baya ya ba shi suna Ibrahim. Allah ya shirya hanya na albarka ga zuriyar Ibrahim, wanda ya shaida da cewa wannan albarka za ta shafi dukkan zuriyarsa, ta sanadiyarsa kuma zai albarkaci sauran jama'a. Amma kafin mu ci gaba, yana da muhimmanci mu duba daga cikin maganar Ubangiji Allah. Wannan zai taimake mu domin mu fahimci inda muka dosa a wannan koyaswarmu na yau. Za mu duba a cikin littafin Fitowa, Sura 19 a aya ta 5 zuwa 6. Littafin Fitowa Sura 19 aya ta 5 zuwa 6. Maganar Allah tana nan kamar haka. Yanzu fa, in za ku yi biyayya da ni, ku kuma kiyaye maganata, za ku zama mutanena, dukkan duniya tawa ce, amma za ku zama zaɓaɓɓiyar jama'ata. Za ku zama daular firistoci da na al'umma keɓaɓɓiya a gare ni, waɗanda su ne zantuttukan da za ka faɗa wa Isra'ilawa. A wannan wuri yana bayyana mana yadda Ubangiji Allah ya shirya kyakkyawan nufinsa da shirinsa ga shi Ibrahim. Amma za mu iya ganewa da cewa Ubangiji Allah ya shirya wannan nufi, ya bayyana shi a hanyoyi daban-daban. Akwai abubuwa guda uku da za mu tattauna a kai. Na ɗaya, misalin mutumin Allah wanda ya yi nasara. Na biyu a cikin waɗannan abubuwa shine Allah ya bayyana manufarsa ga Musa. Na uku kuma, manufar Allah ta bayyana cikin Zabura da annabawa. Waɗannan abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai a wajen bincikenmu. So za mu fara da muhimmin shirin Allah wanda ya yi ga wanda mutum wanda ya yi nasara. A wannan wuri za mu gane da cewa wannan shiri ya fara da Annabi Ibrahim. Ubangiji Allah ya kira Annabi Ibrahim, wanda za mu duba ayar da Allah ya yi magana da shi a cikin littafin Farawa Sura 12 aya ta 3 ce, "Waɗanda suka sa maka albarka, zan sa musu albarka, Amma zan la'anci waɗanda suka la'ance ka. Dukkan al'umman duniya za su roƙe ni in sa masu albarka kamar yadda na sa maka. Wannan ita ce magana na farko da Ubangiji Allah ya yi da Ibrahim. Ya ja hankalinsa domin ya gane da cewa kiran nan da ya yi masa kira ne mai muhimmanci, kira ne mai daraja, kira ne wanda zai kai shi ga nasara, kuma ya bayyana masa shirinsa game da shi. Haƙiƙa cewa a wannan shiri ta dalilinsa dukkan mutanen duniya za su samu albarka. An banda wannan kuma ya ga nuna mana da cewa Ubangiji Allah Ibrahim ya ba da gaskiya. A bisa littafin Farawa Sura 15 aya 6, Ibrahim ya gaskanta da Allah domin ya gane da cewa Ubangiji Allah mai gaskiya ne. Ya bi umarni na Allah, ya tafi ya amince da duk abin da Allah ya shirya masa. ‘Yan uwa, a cikin rayuwarmu na yau, mu sani da cewa Allah yana da kyakkyawan shiri domin kowane ɗayanmu. Amma muna so mu gane da cewa a wannan shiri da Ubangiji Allah ya yi tare da Ibrahim, shiri ne wanda ya ce ƙasashe da dama za su samu wannan albarka ta wurinsa. Mutum ne guda ɗaya wanda Allah ya fara da shi, kuma ta dalilinsa ya ce ƙasashe da dama za su samu wannan albarka bisa Farawa Sura 17 aya 4 zuwa 5. So ‘yan uwa, mu gane da cewa Ibrahim ya amince da wannan. Ya cikin bisa Farawa Sura 17 aya ta 7, Ibrahim da iyalansa da zuriyarsa ga baki ɗaya zai tabbatar da wannan shiri wanda zai dawwama kuma zai tabbata a cikin rayuwar mutanensa. So ‘yan uwa, a cikin wannan lokaci zan so mu duba Farawa Sura 17 a aya ta 7. Zan kafa alkawarina da kai da zuriyarka a bayanka cikin dukkan tsararrakinku, madawwamin alkawari ne kenan in zama Allahnka da na zuriyarka a bayanka. Wannan ita ce alkawarin da Allah ya yi da Annabi Ibrahim. Wato wannan shiri ba zai zauna tsakanin shi da shi ba, har bayan shi zuriyar shi za su samu wannan albarka. Wanda muka iya ganewa da cewa Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan shiri ga ɗan Ibrahim, wato Ishaku. Ya bayyana wannan shiri na alkawari da suka yi da mahaifinsa, wanda idan muka duba a cikin littafin Fitowa, in ka samu zarafi ka karanta Sura 6 a aya ta 3 zuwa 4, za mu ga da cewa Allah ya tabbatar da wannan shiri ga Ishaku. Ga kuma jikansa Yakubu, shi ma wannan shiri ya tabbata a cikin rayuwarsa. ‘Yan uwa, shirin Allah ga ‘yan Adam, ga mutanensa, shiri ne mai muhimmanci wanda yake taimakonmu. A lokacin da Allah ya yi wannan magana, wannan alkawari da Yakubu, Ubangiji Allah ya zo ya canja masa suna, wanda ya ce daga yanzu ba za a ƙara kiranka Yakubu ba, amma za a kira ka Isra'ila, domin ta wurin zuriyarka zan albarkaci dukkan mutanen duniya. So yana da muhimmanci mu gane da cewa Allah ya zaɓi wannan al'umma ta Isra'ila ta wurin Ibrahim domin ya albarkaci dukan mutanen duniya. A wannan abun mene irin albarka ce zai masu? Ya ce zan riɓanɓanya ku, zuriyarka za ta zama kamar taurarin sararin samaniya. Zuriyarka za ta haɓaka kamar ƙasar yashin teku, wanda yake nuna da cewa Allah mai alkawari ne. Alkawarinsa kuwa ba za ya taɓa canjawa ba. A cikin dukkan komai Allah ya ce zan albarkace ka, albarkan nan kuwa zai shafi dukkan ƙasashe. Waɗanda suka ba da gaskiya za su samu wannan albarka. Ubangiji Allah ya yi wannan bayani ga Ibrahim wanda yake biɗan biyayya. Idan Allah ya shirya hanyarsa, shirin Allah tana biɗar biyayya. Ibrahim ya yi biyayya da muryar Ubangiji Allah domin tabbatar wannan shiri a cikin rayuwarsa. ‘Yan uwa, ya kamata mu sani da cewa muna buƙatar mu kiyaye umarnan Ubangiji Allah. Muna buƙata mu yi tafiya tare da shi cikin aminci kamar yadda Ibrahim ya yi.
wanda aka lissafta wannan aminci a cikin rayuwarsa kuma bangaskiya ce gare shi. So, wannan ita ce shafi na farko wanda ke nuna mana shirin Allah ta wurin Ibrahim. Bari mu gani na biyu a cikin wannan, Allah ya bayyana manufarsa ga Musa. Amma domin mu fahimci menene Allah ya bayyana, bari mu duba wata aya a cikin littafin Fitowa Sura 19 a aya ta 5. Fitowa Sura 19 aya ta 5, me ta ce? Yanzu fa, in za ku yi biyayya da ni, ku kuma kiyaye maganata, za ku zama mutanena, dukkan duniya tawa ce, amma ku za ku zama zaɓaɓɓiyar jama'ata. Mu ji, Allah bai ƙi sauran jama'a ba, amma ya shaidawa Annabi Musa da cewa idan jama'ar Isra'ila za su yi biyayya da shi, zai albarkace su domin su nashi ne. Ya ce dukkan duniya tashi ce, amma ya zaɓi waɗannan al'umma domin su zama jama'arsa. Yana da muhimmanci mu sani akwai abu biyu da Allah ya biɗa daga gurinsu. Na ɗaya, yin biyayya da muryar Allah. Idan suna son su kai ga nasara, haƙiƙa ya kamata su yi biyayya da muryar Allah. Na biyu a wurin shine ta wurin kiyaye umarnin Allah. Abu ɗaya ne ka yi biyayya, abu kuma na biyu ne ka kuma kiyaye umarnin Ubangiji Allah. A matsayinka na almajiri na Ubangiji Allah, kana buƙatan yin biyayya, kana buƙatan kiyaye umarnai na Ubangiji Allah domin nasara cikin rayuwa. Wannan abu ne mai muhimmanci. Sa'ilin nan muna so mu gane da cewa a cikin shirin Allah, idan Isra'ila suka bi tafarkin Ubangiji Allah, abu mai daraja ne a gare shi. Domin Ubangiji Allah ya ce zai fifita su fiye da dukkan sauran al'umma. Zai fifita su fiye da dukkan sauran mutane. Banda haka kuma, mulki na firistoci, su za su zama firistoci, su za su zama hanya na kai bishara, shaidawa sauran mutane game da Ubangiji Allah. Mai sauraro, yaya kake tunani? Ina son ka sani da cewa Ubangiji Allah ya ce kuma ƙasarsu za ta zama ƙasa mai tsarki. Idan mun yi biyayya, in sun yi biyayya cikin tafarkin Ubangiji Allah, za su kai ga nasara. Fatana da roƙona, Ubangiji Allah ya taimake mu cikin tafiyarmu da ayyukanmu na yau, mu zama ɗalibai masu biyayya da muryar Allah. A wannan wuri muka gane da cewa Allah ya nuna wannan kyakkyawan shiri ga Annabi Musa zuwa ga ‘ya'yan Isra'ila domin su zama fiye da sauran dukkan ƙasashen duniya. Allah ya ce zai albarkace su, wanda in mun duba tarihin Isra'ila za mu gane da cewa ƙasa ce mai albarka, domin Ubangiji Allah da kansa shi ne ya albarkace su. ‘Yan uwa, idan Allah ya albarkace ka, babu wanda ya isa ya la'ance ka. Idan kana tare da Allah, kowane abu mai yiwuwa ne. Ban san me kake fuskanta ba, amma in ka ba da gaskiya ga Allah, nasara naka ne. In ka yi biyayya da umarninsa, za ka kai ga nasara domin shirin Allah ya tabbata a cikin rayuwarka. Amma ya kamata mu duba, mu gane da cewa Allah ya bayyana hanyoyi biyu waɗanda suke shafaffiya hanyoyi ga mutanen Isra'ila. Waɗanne hanyoyi ne? Za ku ga cewar Isra'ila an kira ta da sunan Ubangiji, domin shi ne ya zaɓe su. A cikin zaɓin da ya wa Isra'ila, Ubangiji Allah ya ce za a kira ta da sunan Ubangiji. Abu na biyu da za a iya kasance game da Isra'ila in sun yi biyayya, a ce za su ji tsoron Isra'ila, sauran ƙasashe da jama'a za su ji tsoron Isra'ila, domin Allah ya sa musu albarka. Albarkan Allah albarka ne mai kyau a cikin rayuwar ‘ya'yansa. Game da wannan, yadda Allah ya bayyana shirinsa da manufarsa ga Musa, za mu iya ganewa menene sakamakon Isra'ila ga kiyaye wannan alkawari. Wace sakamako ce Isra'ila za ta samu ta wajen kiyaye wannan alkawari da suka yi da Allah? Na abin da za su samu shine za su yi arziki a dukkan abin da suke yi. Allah zai albarkace su cikin dukkan ayyukansu na yau da kullum.
za su samu albarka. Wanda in ka karanta Maimaitawar Shari'a Sura 29 aya 9 za ka ga wannan. Abinda Ubangiji Allah ya faɗa ma 'ya'yan Isra'ila kenan.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.